A daidai lokacin da ake tunkarar zaɓen shekara ta 2027 a nan Najeriya, masana da masu sharhi kan siyasa na ci gaba da bayyana mabambantan ra'ayoyi a kan rashin tattauna muhimman matsalolin cikin gida da jam'iyyar PDP ke fama da su a taron kwamitin zartaswarta wadda ya gudana a kwanakin baya. Masu sharhin na ganin rashin tattauna batutuwan na nuna ƙarara cewar jam'iyyar bata shirya yin gogayya da jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya ba a zaɓen shekara ta 2027 da ke tafi. Sai dai wani jigo a jam'iyyar ta PDP, Alhaji Bala Sardaunan Dole Kaina, da ke zama makusancin tsohon mataimakin shugaban Najeriya da yi wa PDP takarar shugaban ƙasa a zaɓen shekara ta 2023, Atiku Abubakar, ya bayyana wasu dalilan da yake gani sun taka rawa wajen rashin tattauna matsalolin da jam'iyyar ke fama da shi, da ya ce ta hanyar haɗaka ne kawai jam'iyyar za ta iya yin nasara.
Jam'iyyar PDP ba ta iya fafata da APC idan ba sabuwar tahiya aka yi ta coalition ba. Shi kaɗai zai ba ta nasara akan APC. In ba haka ba, sai dai ya zama na ba opposition kuma.
Sai dai wasu na ganin abin da ya kamata a tattauna a taron na wato kwamitin zartaswar jam'iyyar ba shine aka fi mayar da hankali ba. Kamar irin rikicin cikin gida da jam'iyyar ta daɗe tana fama da shi, wanda ya samu asali daga tsige ko cire sakataren jam'iyyar a wancan lokacin.
Shi wannan sakataren jam'iyya na PDP da kake gani, wata mutum ne wanda yake shine brigade commander na Wike, wanda da duk ba kau da su aka yi ba, shi da Wike da magoya bayan su da duk jam'iyyar PDP bata cire su daga wannan jam'iyya ba, to babu yanda za a yi PDP ta yi nasara.
Ba zargi kuke yi kamar Wike shine ya haddasa wutar jam'iyyar take fama da shi?
Ai babu maganar zargi, ai shi Wuken ya hito da kanshi ya ce bai barin PDP, kuma duk wanda ɗan takarar PDP ba nashi ba ne, shi Tinubu shi ɗan takarar shi. Sannan kuma zai zauna a cikin PDP. To kuma duk wanda yake kishin a yi nasara a PDP, idan ba an kori wa'annan mutanen ba, ya san babu inda za a je.
Kamar ɓangaren da muka yi a baya na wato shi kwamitin zartaswar jam'iyyar da aka yi zama a kwanakin baya, an ga cewar matsalolin da jam'iyyar take fama da shi ba shine aka fi mayar da hankali ba. Me ya jawo wannan?
Kamar Wike ya yi kashin nasu, ba za su iya yin maganar da PDP za ta hito cikin matsalar da take ciki ba, saboda kowane suna tsoron ya ɓata ma Wike rai saboda abin da ya ansa a hannun Wike.
Amma kamar ba ku ganin sanadiyar rashin tattauna wannan batun, wasu na ganin jam'iyyar ba ta shirya wato ceto wannan ƙasar daga halin da take ciki ba, kamar yadda kuke ikirarin cewa tana cikin wani yanayi wanda ba a san inda za a dusa ba?
To ai shi an dalilin jagoran mu, shugaban mu, Wazirin Adamawa Alhaji Atiku Abubakar ya nemi a yi wannan coalition na sabuwar tahiya. Ita PDP a bata da ita da agent ɗin da Tinubu ya kawo a ciki. Kaga sabuwar tahiya shine za a hito daga APC ɗin, daga APGA, daga SDP, har cikin NNPP za a hito sai a haɗa. To su nan ne za a yi sabuwar tahiya ta coalition da ake ganin yadda Allah za a samu nasara.
Da yake kai ɗan jihar Kebbi ne, me jam'iyyar ku take shiryawa domin tunkarar zaɓen shekarar 2027 a jihar Kebbi? Bayan da a kwanakin baya an ga yadda wasu sanatocin jam'iyyar ku suka sayo sheka daga PDP zuwa APC.
Jam'iyyar mu ta PDP wadda muke neman mu a mai da ita a sabuwar tahiya. To duk aka haɗa wannan combination na sabuwar tahiya, ka ba da wata 3 za ka ga yanda sabuwar tahiya za ta yi kace-kace da APC a jihar Kebbi.
A wani ɓangare kuma wasu na zargin cewar za ku canza ɗan takarar jam'iyyar PDP a zaɓen da ke tafe. Menene gaskiyar wannan al'amarin?
Wannan gaskiya ba a iya sani sai 'yan takara sun hito gaba ɗaya na sabuwar tahiya. To nan ne lallai za a ga wanda ya yi asarta a gun mutane shine za a zaɓa.
Me ya kamata a ce al'umma sun sani, musamman magoya bayan wannan jam'iyyar taku ta PDP a Najeriya da ma jihar Kebbi?
'Yan PDP in dai na tsakani da Allah ne masu son PDP su yi nazari a yi tunani, wannan sabuwar tahiya ita kaɗai ta alheri a haɗe a yi ta. Sannan ina ba da shawarar da duk matsalolin da aka samu na PDP, especially a jihar mu ta Kebbi, mu mai da shi Baya a nemi a shirya a haɗa kai a tunkari wannan sabuwar tahiya, mu ga yadda Allah zai ba mu nasara mu shi gwamnati.
Alhaji Bala Sardaunan Dole Kaina, jigo a jam'iyyar PDP, a zantawarsa da Taskar Vision.
Ya juyi juyi aikuwa ta juya da mu da ta kawo mana kafar yaɗa labarai ta IMS Online a daidai lokacin da lokaci ya canza, abubuwa kuma suka sauya. Ita ma shahararren kafar yaɗa labaran nan ƙwaya ɗaya tallantal da ke jihar Kebbi, wadda ke kan manhajar YouTube wato IMS Online, ta shirya babbaje baje kolin ayyukanta tare da faɗa su domin jin daɗin al'umma, kamar shirin al'adunmu gadonmu, shirin matasa ku kama sana'a, tarihin magabata, siyasa rigar yanci, labaran ƙasa gami da na ƙetare, shirin ku faɗi ra'ayinku, shirin ɗakin da ka raina, damben gargajiya, lafiyar ka jarinka, ilimi gishirin rayuwa da dai sauransu.